Taslim kashi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɓangaren Yusra kuwa tana shiga ɗakin ta je ta tarar da Antiluba yayar Ibrahim a zaune da ‘'yarta Hafsat a ɗakin. Zubewa ta ya ƙasa ta gaishe ta, "A'a Yusra, ke ce a gidan namu, ina Kamal ɗin?" Yana falo wajen Alhaji. "Zo nan ki zauna," ta ce tana nuna mata gefen gado. Tashi ta ta zauna a gefen gado. "Ina Taslim ɗin? Ko ba da ita kuka zo ba?" "Eh, tana gida, gobe za ta zo." "Me yasa ba zo da ita yau ba?" "Ita ce da girki yaushe sa ma dan." A littafin da ya gabata dai a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dan ita ce da girki sai a ƙi zuwa da ita, wannan ba hujja ba ce. Icen dai in ce daidai ba kwa fuskantar matsala da ita, dan na ga mata girme ki ta kuma fi ki wayewa. Anti, ba ma fuskantar matsala da ita. Yauwa, haka nake son ji. Kamal ɗin fa, hope dai shi ma ba kwa fuskantar matsala daga wajensa, dan na ga kansa na rawa akan abokiyar zamanki. Ni kan bana fuskantar wani matsala daga wajen shi shi ma. Haka muke son ji. Dan shi zama na aure sai da haƙuri. A nan ta fara gaya mata yadda ake zamantakewa na aure da yadda za ta zauna da Ibrahim ta zama mowa a gurin shi. Har ta ma ta tambaye ta ko tana shan kayan da zai ƙara mata ni'ima. Girgiza kai kawai ta yi. Anti Luba ta saki baki da salati. Hafsat, tashi ki ba mu waje ko? Yanzu Yusra haka kika zauna ba kya shan komai? Sun koyar da kanta ta yi ba ta yi magana ba. Yusra, ki ɗauke ni tamkar yayarki, kar ki sake ki ji kunyata. Ba na shan komai anti. Antinki yanzu ba ta baki abubuwa ba? Lokacin aurenki ba ta baki abubuwa ba? Ta bani, suna gida. Au, ajiye su kika yi? Baki amfani da shi? Ko ba ta gaya miki yadda zaki amfani da shi ba ne? Gyaɗa mata kai ta tab. Yusra, wa ke zama haka yanzu a wannan zamanin? Ba a zama. Ballantana ma ke mai kishiya. Ina, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare, dan na san ma abokiyar zaman ki ma ita tana shan kayan ƙarin ni'ima. Dan a waye take. Yaushe ma za ki karɓi girki? Gobe. To shikenan, na san me zan yi, ba za ki koma gida ba yau. Zan kira Kamar anjima in ce mishi kwana za ki, gobe ya zo ya ɗauke ki. Washe baki ta, yauwa anti, dama so nake in kwana. Ɗaukar wayarta ta yi ta kira wata mai siyar da kayan mata da kuma gyaran jiki, ta ce mata in tana nan a nan ga sunan zuwa, in tana nan a gida. Ta ce tana nan ma sai sun zo kawai, ba matsala. Katse wayarta ta yi, ki tashi mu tafi unguwa, ta faɗa tana ɗaukar jakarta. Miƙewa Yusra ta yi suka yi waje. A falo suka tarar da Hajiya a zaune ita kaɗai. Hajiya, ina Abba? Abba ya fita ne? A'a, yana nan, ya shiga ɗakinsa ne. Ina za ku je? Na gan ku da jaka. Ina Kamal ɗin? Ya tafi ofis. Ina tambayar ki ina za ku je? Hajiya, yanzu fi sabilillah haka a bar Yusra ba gyara? Wani irin gyara kuma? Haba Hajiya, kamar ma baki gane ma me nake nufi ba. Gyara dai mana. Au, na gane. Ai na ɗauka ma antinta tana aika mata saƙonni. Yaushe za ta aika mata saƙonni? Ai kin san ba ita ma ta haife ta ba. Yusra da take da kishiya, na ga fa na Yusra ba ta da sama da mu. Idan ma ba mu gyara ta ba, ban ga wanda ya dace ma ya gyara ta ba. Na san ita abokiyar zaman tatawa ba haka take zaune ba. Don haka za mu je wajen Hajiya Ummi in haɗo mata abubuwa, don kwana ma za ta yi. Kwana kuma Lubabatu? Eh, Hajiya, ai ba ita ce da girki ba. Gobe za ta karɓi girki. Zan kira Kamal ɗin anjima in ce mishi kwana za ta yi, gobe ya zo ya ɗauke ta. To shikenan, sai kun dawo. Yusra tunda suka fara magana kawai ta kawar da kanta ta sunkuyar da kai tana ta jin kunya. Wuce mu tafi, Luba ta faɗa. Ta yi gaba, Yusra ta bi ta a baya. Motar ta suka hau suka ɗau hanyar Court Road. Tafiya na minti 15 ne kawai ya kai su. Fakin ta yi a ƙofar gida suka fito. Da sallama suka shiga cikin gida, suka tarar da wasu a zaune akan tabarma an shafa musu dilka, da alama ma gyaran jiki ake musu. Amsa sallamar Anti Luba ta yi, ta tambaye su ko Hajiyar tana ciki, suka amsa mata da tana ciki. Falon gidan suka shiga da sallama, Hajiya Ummi ta amsa, tana zaune tana kwaɓa wani abu. Da alama ma haɗin gyaran jiki ne. Gaisawa suka yi, Yusra ta tsuguna har ƙasa ta gaishe su. Hajiya Luba, dama talakawa na jin ku? Haka ma za ki ce? Allah kuwa, yaushe rabona da ke, aini na ma manta. Eh, gaskiya ne, kin san ba mu daɗe da dawowa daga Dubai ba, shi yasa. Allah sarki, ya mutan gidan? Suna nan ƙalau. Hafsa ce ta Ta girma haka? Wallahi ita ce. Ita ce wallahi ta girma. Hajiya Luba, dama abun naku haka yake? Wannan ba Hafsa bane ba fa, tsokanan ki nake, magana ta gaskiya wannan ƙanwata ce. Hajiya Luba, dama kuna da ƙanwa mace haka? Dariya ta ce, "Eh, cousin ɗina ce. Matar Kamal ce fa." Allah sarki, ai ban sani ba, ashe ita ce matar Kamal ɗin. Eh, ita ce. Zuwa ma na yi ki gyara min ita. Allah sarki, kin kyauta. Wani irin gyara kike so a mata? Yanzu dai a fara bata emergency haɗi. Don tun da ta yi aure haka ma take zaune. Subhanallah, ya aka yi haka? Wallahi ki dai bari, ban sani ba sai yau. Kuma fa tana da kishiya. Kai haba, wallahi a'a, ai dole a bata emergency. Dan Allah ki taimaka, gobe ita ce da girkin. Insha Allah zan bata abubuwa. Da zan samu ma har gyaran jiki a yi mata, don kin ga ma wannan matan na waje, wallahi duk matan aure ne, kuma kishiyoyi duk sati 2 suke zuwa a yi musu gyaran jiki. Kut, kishiyoyi fa kika ce? Kware kuwa. Tab, wallahi ba zan iya ba, Luba ta faɗa. Ni dai kan gayi sura nan ki gyara min ita, dan na fi son ta zama mowa a gurin Kamal. To shikenan, a yi mata gyaran jikin. Eh, ki yi mata. Za ki kashe kuɗi fa Hajiya Luba, dan abubuwa sun haɗa mata, zan haɗa mata sosai. Kar ki damu, ba da matsala in dai kan kuɗi ne akwai su, dan so nake ma in baki isassun kuɗi duk ƙarshen wata ta rinƙa zuwa kina gyaran jiki. In sun ƙare sai ki min waya in tura miki, ko da ma bana nan, kin ji? To shikenan Hajiya Luba, zan gyara ta insha Allah, za mu samu ta kwana. In ma son samu ne mu samu ta kwana, saboda haɗi zan yi mata sosai. To babu damuwa, ta kwana mana, gobe da safe zan zo in ɗauke ta. To shikenan, bari na fara ɗauko kayan gyaran jikin. Gyaran jiki ta fara yi wa Yusra, ta ɗauko maganin mata ta yi ta ba wa Yusra tana sha, ta bata wannan ta sha, ta jiƙa wannan ta bata ta sha, ta bata wannan abincin, ka kalle shi kaman biskit, ka kalle shi kaman kunu, ka kalle shi kaman waye. Haka ta dinga bata, ta dafa mata da garin magani ta bata, ta ce ta cinye tas, kar ta tauna ƙashi. Sai wajajen 5 Luba ta bar gidan. A hanyar ta na komawa gida ta kira Ibrahim a waya. A lokacin suna zaune a falo, ya yi filo da cinyar Taslim. Suna kallo suna soyayya. Jin wayarsa na ringing ne ya sa ya yi tsaki. Waye wannan yake nema ya katse min jin daɗi? Ɗaukar min wayan in kashe. Taslim miƙewa ta ta ɗauko wayar. A lokacin har ya katse, ganin wacce take kira ne ya sa shi miƙewa babu shiri. Kai, Anty Luba ke kira na ashe. Kiran ne ya ƙara shigowa, ya yi sauri ya ɗauka. Ina ka ajiye wayarka? Ina ta kiranka baka ɗauka. Anty Luba ta ce a ɗan tsawace. Bana kusa da wayar ne, sai yanzu na ji ringing ɗin wayar. Kana ina ne haka? Ina gida. Yanzu nake shirin in zo in ɗauke Yusra. Tsaki ta yi, ai dole ma ka ƙi jin ringing ɗin waya, tunda dai kana gida. Dama bugowa ne in faɗa maka Yusra kwana za ta yi gobe, ka zo ka ɗauke ta. Kwana kuma, Anty Luba? Eh, kwana. Ko ita ce da girki? A'a, ba ita ba ce. To gobe ka zo ka ɗauke ta, kuma ka rinƙa jin tsoron Allah, ka yi adalci a tsakanin matanka. Dan ka san dai Yusra marainiya ce, ba ta da kowa sama da mu ko? To Anty Luba ta faɗa. Ta faɗa miki wani abu ne? Ta ce ina yi mata wani abu? A'a, ba ta ce min ka yi mata komai ba. Faɗa maka dai na yi dan na ga kanka na rawa akan amaryar taka. Gobe ka zo ka ɗauke ta. To shikenan, Allah kai mu goben. Ya katse wayar, wani irin haushin Yusra da Anty Luban ne ya fara rufe shi, dan gani yake kamar ma akwai abin da Yusra ta faɗa wa Anty Luba ɗin. Sannan dan ya ce kar ta kwana shine ma ta sa Anty Luba ta kira shi. Tsaki ya ce a zuciyarsa gara ma ta kwana ɗin, dan dama ma ba ta son abin da baya son abin da zai raba shi da heartbeat ɗin shi ko na minti 1 ne. Lafiya Noxol MD kake tsaki? Ba komai da ni ma Anty Luba ne, wai Yusra kwana za ta yi gobe in je in ɗauke ta. Yanzu kwana za ta yi? Eh. Haka ta ce, kin ga ta hutashe ni, ba inda zan je. Mu tafi kicin in taya ki girki. Ya faɗa yana miƙar da ita. Hanyar kicin suka yi don su ɗora girkin dare. Izuddin kuwa suna zuwa gida ya fito daga motarsa a fusace, ya janyo Suhaima daga motar ya yi cikin gida da ita. A falo ya watsar da ita, ya fara ƙoƙarin cire bel ɗin wandonsa. Da gudu ta yi hanyar ɗakin ta, ya bi ta da saurinsa, kafin nan ta rufe ƙofa ya shigo ya rufe ƙofa. Ba ke yar iska ba, wallahi mai ƙwatar ki a hannuna yau sai Allah. Dan Allah kai haƙuri, kar ka dake ni. Da bel ɗin hannunsa ya fara dukanta sosai, ta fara ihu. Ganin yana dukanta ba ji ba gani yasa ta ɗauki kofin da ta sha shayi da shi da safe ta kwaɗa masa a goshinsa. Sakin bel ɗin hannuwansa ya dafe goshin nasa da ke zubar da jini. Zubewa ya a ƙasa don wani irin jiri ne ya rinka kwasarsa. Na shiga uku, na lalace, Izuddin ta faɗa ta Ta yi kansa da gudu, ganin idanuwansa rufewa yake yi yasa ta yi waje da gudu ta nufi gidan su Ibrahim domin neman taimako na gaggawa. A lokacin Taslim ta gama girki kenan, Ibrahim na taya ta wanke-wanke, suka ji ana ƙwanƙwasa gate da ƙarfi. To waye haka yake buga gate haka? Ko ina mai gadi? Ibrahim ya ce yana ɗaure hannuwansa, bari na je na duba. To shikenan, bari na ƙarasa wankewa. Saukowa ya nufi gate ya buɗe, ja da baya ya yi da sauri don Suhaima nema take ta bangaje shi. Subhanallahi Suhaima, lafiya kuwa na ganki a firgice? Na shiga uku Ibrahim, ka taimake ni, Izuddin mutuwa zai yi. Mutuwa kuma Suhaima? Eh, dan Allah ka zo mu je kafin nan jininsa ya ƙare, ta faɗa tana ƙoƙarin kamo hannuwansa. Baya ya ƙara yi da sauri, ke fa Suhaima ba kya da hankali, me yasa ma ba kya da natsuwa ne? Haba dan Allah, na ce ma abokinka na can jinin jikinsa zai ƙare, ka tsaya kana min tambayoyi, haba dan Allah, ta faɗa tana fashewa da kuka. To yana ina? Yana gida. Eh, na sani, a gidan a ina? Kai na shiga uku, a ɗakina, dan Allah mu je kar ya mutu. Wuce mu je, in kira Taslim mu je, dan ba zan iya binki ni kaɗai ba. Ya juya ya yi saman bene da sauri, a falo ya tarar da Taslim tana ta sanya turaren wuta. Taslim, yi sauri ki ɗauko hijabin ki ki raka ni. Ina za mu je? Ki yi sauri don Allah. Ya faɗa yana hanyar ɗakinsa ya canza kayan jikinsa, ya ɗauki makullin motarsa ya fito waje da gudu. A tsaye ya tarar da Taslim da dogon hijabi har ƙasa, ya ce yawwa, wuce mu je. Wai Noxol MD, me ya faru ne? Wallahi duk ka bi ka ɗaga min hankali. Bai kula ta ba, illa ma hannunta da ya ja suka sauko da sauri, kicibus suka yi da Suhaima da ke ƙoƙarin hawowa sama. Ganin suna saukowa ya sa ta juya ta yi waje da saurinta. A kamar wannan ba matar Izuddin ba ce, wai me yake faruwa ne? Bai kula ta ba har suka ƙarasa ƙofar gidan, fisge hannuwanta ta yi da iya ƙarfinta, mai ya kawo mu gidan Izuddin Kamal? Don Allah wuce mu tafi, ba na son shiga ni kaɗai. Izuddin ba shi da lafiya. Suhaima da ta daɗe da shiga ciki, dawowa ta yi gurinsu da sauri ta zube a ƙasa ta ɗora hannuwanta a ka, na shiga uku na lalace. Izuddin ya mutu. Da gudu Ibrahim ya cikin gidan ya yi ɗakin Suhaima, kasancewar ginin gidansu iri ɗaya ne bai sha wuyan ganewa ba. Taslim matsowa ta yi ta dafa Suhaima. Wai me yake faruwa? Me ya samu Izuddin ɗin? Ce mata ta yi dukan ta yake yi ba tare da ta san komai ba, shine tsautsayi ya sa ta kwaɗa masa kofi ta fasa masa goshi. Bata rufe bakinta ba Ibrahim ya fito da Izuddin a kafaɗa yayi waje da sauri da shi. Suhaima ta bi bayansa, Taslim ma haka, ku shiga mu je. A lokaci ɗaya kwantar da Izuddin ya a bayan mota. Suhaima baya ta shiga da saurinta ta ɗora kansa akan cinyarta tana kuka. Taslim kuma ta hau gaban mota. A 360 ya ja mota, in less than mintuna 5 suka ƙarasa asibitin Gateway. Elbran ya fito da Izuddin suka yi cikin asibiti. Emergency suka kai shi don su ba shi taimako na gaggawa. Dan goshinsa sai zubar da jini yake. Bayan mintuna 15 da shiga, likita ya fito ya samu Ibrahim da ke ta sintiri, ya ce ya same shi a ofis. Da saurin sai bi bayansa. Suhaima da Taslim duke suna zaune a kan benci, su ma suka miƙe. Suhaima ta bi su, Taslim ta koma ta zauna tana taɓe baki. Yana shiga ofis ɗin likita, likitan ya zauna ya janyo wani farar takarda ya rubuce-rubuce ya miƙa wa Ibrahim takarda. Siyo magungunan nan na ƙarin jini ne. Don ya zubar da jini da yawa, sun dai yi mishi ɗinki, sun yi mishi allura, nan da awa 4 zai iya tashi. Ibrahim ya ce to shikenan, bari ya siyo magunguna. Ya fito da saurinsa, a bakin ƙofa ya tarar da Suhaima tsaye. Mai likita ya ce don Allah. Bai ce mata komai ba ya wuce da sauri ya yi hanyar waje. A sanyaye ta koma wajen Taslim ta zauna tana hawaye. Taslim matsowa ta yi ta dafa ta. Ki daina kuka, ba abin da zai same shi, kin ji ko? Gyaɗa mata kai ta yi tana goge hawayen fuskarta. Tashi mu je mu yi sallah. Na ji an fara kiran sallar magariba. Ki je ki yi sallar ki. In na je gida zan yi. Taɓe baki Taslim ta yi, ta yi waje don ta yi alwala. Ta yi waje don ta yi alwala ta yi sallah a lokacin. Ibrahim kuwa yana siyo magunguna sai da ya tsaya ya yi sallar magariba sannan ya dawo asibiti. Ofis ɗin likitan ya koma ya nuna masa magungunan da ya siyo. Likitan ya ce zai iya shiga ya ga Izuddin, an maida shi restroom. Fitowa ya ba wa Suhaima ledar magani ya ce su tashi su je su ga Izuddin. Suhaima da dauriyanta da saurinta ta miƙe. Taslim kuwa ta juyar da kai don ma ko fuskar Izuddin ba ta sha'awar gani. Ɗakin da aka kwantar da Izuddin Ibrahim da Suhaima suka shiga. Suka tarar yana bacci. Kansa ya sha bandeji. Tausayin Izuddin ne ya kama Ibrahim don har ya rame a lokacin. Suhaima kuma ta fashe da kuka, juyawa ya kalle ta. Wai me ya fasa wa Izuddin goshi ne?
Kasa bashi amsa ta yi, ta ci gaba da kukanta. To tunda dai kin kasa magana, ki wuce mu je in sauke ki a gida, dan ma ba yanzu zai farka ba sai an jima. Ki je ki dafo masa wani abun. Wataƙila ma yau za a sallame ku. Da gardama za ta yi wa Ibrahim, ganin ya tamke fuskarsa ne yasa ta juya ta yi waje. Ibrahim ya bi ta a baya. Taslim ya yi wa magana da tashi su tafi ya kai su gida. Da saurinta ta miƙe don dama zaman asibitin ya biya gundure ta. Cikin 'yan mintuna ya kai su gida, ya ce Suhaima ta shiga gidansa su yi girkin tare, zai dawo ya ɗauke ta, in kuma an sallame su shikenan. Suhaima ta ce to shikenan. Har ya yi ribas Taslim ta tsayar da shi. Ta ƙarasa gurinsa ta sunkuya ta riƙo hannuwansa. Noxol, don Allah ka kular min da kanka ya kuma kwantar da ka kuma kwantar da hankalinka please. Murmushi ya sakar mata, ya janyo fuskar ta yi mata kiss a kumatun. Insha Allah everlasting one. Thanks for your caring. Duk halin da ake ciki zan kira ki ko? To shikenan, take care. Ta ja da baya, ya ja motarsa ya tafi. Sai da ta daina hango motarsa ta juya. Suhaima kuwa zuba musu idanuwa ta tana ayyanawa da ma ita da Izuddin ne ke soyewa haka. Mu shiga ko? Taslim ta faɗa tana buɗe ƙofar gate ɗin. Ta shige, Suhaima ta bi ta a baya. Ibrahim kuwa na komawa asibitin, ɗakin da aka kwantar da Izuddin ya koma ya zauna a gefensa ya zuba mishi ido. Minti 10 da zamansa Izuddin ya fara motsa hannuwansa, a hankali ya buɗe idanuwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce yana dafe kanshi. Don ji yayi kamar ma kansa ba a jikinsa yake ba. Sannu Izuddin, kanka ke ma ciwo ko? Sauƙi hannuwansa ya daga kansa ya kalli Ibrahim, hawaye na zubo mishi. Kamal, ina cikin wani hali tun ba a je ko ina ba. Haƙƙin Taslim yana kama ni. Ban gane ba, me ya faru ne? Kuka ya fashe da shi sosai, da ƙyar da ya yi shiru ya kwashe komai ya faɗa wa Ibrahim. Miƙewa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin shege fa kace. Ba iya wannan ba Kamal, ta haɗa ni da mahaifiyata, wannan wani irin masifa ce. Wallahi na san haƙƙin Taslim ke bina. Na roƙe ka ka min izini na nemi yafiyar Taslim don wallahi haƙƙin ta ke bibiyata. Riƙo hannuwansa Ibrahim ya yi ya ce kar ka damu, zan yi wa Taslim magana ta yafe maka. Yanzu wani mataki za ka ɗauka a kan Suhaima? Cije leɓe ya ce Umma ta ce wai sai na maida ta ɗakinta, bata kuma yafe min ba idan na wulaƙanta ta. To ai ba aure, babu aure a tsakaninku, zaman haramci za ku yi. Yanzu abin da za a yi, haƙuri za ka yi har ta haihu. In ya so sai mu san matakin da za mu ɗauka a gaba. Ka kwantar da hankalinka kafin ka fita harkata. Ka fita harkarta kaji, aure nake so na yi Kamal. Ko akwai wacce ma za ka iya haɗa ni da ita don Allah? Kar ka damu, za mu yi maganar in ma mun koma gida. Bari na je na samu dokta na gaya mishi cewar ka farka, ya zo ya sallame mu. Ya juya ya yi waje. Likita zuwa ya duba Izuddin ya tabbatar babu wani matsala ya sallame shi, suka dawo gida. Sai da ya raka Izuddin gida ya ce masa yana zuwa. Shiga da motar sai ya cikin gida ya hau sama, a falo ya tarar da Taslim da Suhaima a zaune. Suhaima ta haɗa kai da gwiwa, Taslim na jingine a jikin kujera tana karanta arba'una 40 rabbana, ta ci kwalliya da wani doguwar riga English wears. Ta yi rolling ɗin kanta da mayafi. Falon sai kamshi yake ta ko'ina. Ɗagowa suka yi suka amsa sallamar da ya musu. Suhaima ta miƙe da sauri, ya jikin nashi? Da sauƙi, amma sallamo shi yana gida. Heartbeat, ki haɗa min abinci a flask in kai mishi. Hope dai Suhaima ta ci abinci. Gyaɗa masa kai ta yi. Yauwa, wuce mu je ki haɗa min. Hanyar kicin ta yi, ya bi ta a baya, suna shiga ya rungumo ta. Heartbeat, kin yi bala'in kyau. Murmushi ta ce na gode. Ta fara zuba abinci a flask, ta ɗauko basket ta saka flask ɗin nan ta miƙa mishi ya je waje. Suhaima kuwa tana ganin sun shiga kicin ta yi wanka, ta yi waje ta taɓe bakinsa yayi da ya gama bai ganta a falo ba. A'a Suhaima ta tafi ne? Wataƙila ma ta tafi tunda dai ba ganta ba. Bari na kai mishi abincin nan in dawo ko? To sai ka dawo. Ya fita waje da sauri, yana zuwa a falo ya tarar da Suhaima a zaune a ƙasa ta yi tagumi. Ina Izuddin ɗin? Yana sama, don Allah ka taya ni ba shi haƙuri. Yana gani na ya tashi ya hau sama ya kulle ƙofar. Bai kula ta ba yayi sama ɗin. Ƙwanƙwasawa yayi, Izuddin ya ce waye? Ni ne. Buɗe ƙofar Elbaram ya shiga ya ajiye basket ɗin hannunsa. Ga abincin nan, zo ka ci ka sha magungunanka. Zan zo gobe mu yi magana dan gida zan koma gobe na gaji. Na gode kamar Allah ya bar zumunci. Amin, sai da safe, Allah ya kai mu. Yayi waje, Izuddin ya kulle ƙofar dan baya son Suhaima ta shigo masa ɗakin. Dan in dai yana ganin ta zai iya ji mata rauni. Buɗe flask ɗin yayi ya ga Kuskus ne da ya ji kayan haɗin lambu da miyan jajjage. Ya ji naman rago. Lumshe idanuwansa ya ce, "I miss everything about you, Taslim. Don ko ba a faɗa min ba, na san ke kika yi abincin nan." Ciro flask ɗin yayi, ya ɗauko cokali ya fara ci yana santi, domin abincin nan yadda ka san an ninka daɗin so 70 haka ya dinga ji yana ratsa shi ta ko'ina. Ciro flask ɗin yayi, ya ɗauko cokali ya fara ci yana santi, don rabon shi da abinci mai daɗi irin wannan ya manta. Taslim kuwa bayan fitar Elbrahim ta nufi banɗaki, ta haɗo wa Elbrahim ruwan wanka, ta fito ta ɗauko tire ta jera kayan abincin, ta kai tsakiyar kafet ta ajiye, ta zauna akan kujera ta ɗauko don ta ci gaba da karanta. Yusra da tunda ta kwanta take juyi tana tunanin Elbrahim, don tunda Hajiya Ummi ta ɗirka mata wasu magunguna take jin wani irin sha'awa wanda ma bata san ma ta ina yake fitowa ba. Ganin bai kira ta ba har ma ƙarfe 9 ne yasa ta ɗauki wayarta ta kira shi, don ko murmushi ko muryar shi ta ji za ta ji sauƙi a cikin zuciyarta, har kuma can ma za ta ji relief. Wayar Elbrahim da ke ajiye a kan kujera ne ya fara ringing, ta ɗauka ta ga Yusra ke kira, don ta ga an sa deserve one. Ƙin ɗagawa ta idan ba ta so ta ɗaga wa Yusra, ba ta so ta ɗaga Yusra ta ji haushin ɗaga kiran da ta yi. Kiran ne ya ƙara shigowa wayar. Taslim ta ɗaga tare da sallama. Hararar wayar Yusra ta yi ta amsa sallamar. "Ina yaya ne?" Dan ya ɗan fita amma yanzu nan zai dawo. "To shikenan, in ya dawo don Allah ki ce mishi ya kira ni." Taslim na ƙoƙarin magana ta ji dip ta kashe wayar. Bin wayar ta yi da kallo tana mamakin Yusra, ko gaisawa ai ta tsaya su yi. Ibrahim ne ya shigo da sallama, ta amsa tana ajiye wayar. "Everlasting one, na dawo." Murmushi ta yi ta ce, "Sannu da zuwa." To. Zama ya a gefenta. "Wallahi na gaji, mu je ki haɗa min ruwan wanka, don ina wanka sallah zan yi, in ci abinci in kwanta." "Na haɗa maka ruwan wanka kan ai tun ɗazu." "That's my baby, shi yasa nake ƙara son ki." Ya kai mata kiss a lips ɗinta. Yusra ta kira ka yanzu, na ce mata wai ka fita, in ka dawo za ka kira ta. Tabe baki yayi ya ɗauki wayar sai ya kashe, don ma haushinta yake ji tunda dai za ta iya bijire masa ya ce kar ta kwana ta kwana. "Ba za ka kira ta ba ne? Na ga ma kashe wayar kai." "Eh, sai gobe zan kira ta." "Haba Noxol MD, me yasa? Na fa ce mata in ka dawo za ka kira ta. Please don Allah ka kira ta." Miƙewa ya nufi ɗakinsa don ya yi wanka. Ya bar Taslim a zaune. Wanka ya yi, ya ɗauro alwala, ya zo ya tayar da sallah. Bayan ya idar da sallah, falo ya dawo ya zauna. Minti 2 da zamansa Taslim ta fito daga ɗaki. Ita ma da alama wanka ta yi, don sleeping dress ne a jikinta, doguwa pink color mai tsantsi-tsantsi, ta yi packing ɗin gashinta sai ƙamshi take. Zuba mata idanuwa ya har ta ƙaraso, zama ta yi a ƙasa, ta ɗauki plate ɗin ta fara zuba musu abinci. "Heartbeat, ya naga kamar ranki a ɓace, me ya faru ne?" "Ba komai, bismillah mu ci," ta faɗa tana tura abincin gabansa. Riƙe hannuwanta ya cikar ya miƙar da ita, ya ɗora ta akan cinyarsa. "Everlasting one, na miki laifi ne? Dan na ga kin canza min lokaci ɗaya." Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Ba kai ba ne na ce ka kira Yusra ka ce min wai sai gobe?" Ta faɗa a shagwaɓe. Murmushi ya ce, "To shikenan, shine kuma za ki ɗaure fiska saboda wannan ɗan ƙaramin abu?" Gyaɗa mishi kai ta yi. "To kar ki damu, in na gama cin abinci zan kira ta, shikenan?" Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi. "To mu ci abincin." Haka suka kammala cin abincin, tana zaune akan cinyarsa sai abubuwa yake ta faruwa ana ta motsi. Tashi ta yi ta ɗauki tiren ta kai kicin, ta dawo ta same shi a tsaye. "To ka kira Yusra." Ɗaukar wayarsa yayi ya kira layin Taslim don ya san wayarta a kashe yake. Ya sa handsfree. "Kin ji wayarta a kashe ko? Zo mu je mu kwanta." Ya ɗauke ta ya hanyar bedroom ɗinsa da ita. A ranar kwana suka yi suna faranta wa junansu rai, inda Elbrahim yake fatan da masu dawwama a haka, don washe gari ma bai samu zuwa masallaci ba, a gida ya yi sallansa. Bayan ya gama laziminsa kamar yadda ya saba, ya ce Taslim ta zo su koma bacci, don bacci ne a idanuwansa. Taslim kuwa bata san ma ya ba ta son ta yi mishi gardama, don so take yi ta yi ayyukanta ta ɗora breakfast kafin ta koma bacci, ba za ta kwanta a yanzu ba. Don tun tana gida ta riga da ta saba ba ta komawa bacci sai ta yi ayyuka. Tashi ta yi ta je ta kwanta a gefen shi domin ba ta son ta yi mishi gardama. Shi kuma ya rungumo ta ya ɗan riƙe ta. Cikin 'yan mintuna bacci ya awon gaba da shi. Sai da ta tabbatar da ya yi nisa a cikin bacci ta zame jikinta a hankali ta tashi ta yo waje. Ayyukanta ta yi kamar yadda Ta saba. Ta yi musu breakfast, ta jera su akan dining table, ta nufi banɗaki ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin riga da siket na 'yan kanti. Ta feshe jikinta da turare masu ƙamshi. Ta fito ta nufi ɗakin Ibrahim, tura ƙofar ta yi a hankali don kar ta tashe shi. Kan gado ta hau ta kwanta kamar ma ɗazu, ta ɗora kanta akan ƙirjinsa. A hankali bacci ya yi awon gaba da ita. Sai wajajen ƙarfe 11 Ibrahim ɗin ya farka, tashi ya yi ya ajiye kan Taslim akan filo, ya zuba mata ido. My sleeping beauty. Wato sai da ta yi wanka ta dawo ta kwanta. I love you, everlasting one. Ya mata kiss a lips ɗinta. Ya miƙe hanyar banɗaki. Wanka ya yi, ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito falo. Ganin ko ina fes fes sai ƙamshi ke tashi yasa ya saki murmushi. A zuciyarsa yana jinjina tsaftar Taslim. TV ya kunna ya kamo tashar Sunna TV ya fara kallo. Taslim kuwa ƙaran TV ne ya tashe ta. Ta miƙe tare da salati. Fitowa ta yi falo ta rungumi Ibrahim ta baya. Shine baka tashe ni baka gudu ka bar ni ko? Kai kuma ka fito. Murmushi yayi ya riƙo hannuwanta ya zagayo da ita, ya zaunar da ita akan cinyarsa. Ba na so na tashe ki ne saboda na san ma baki daɗe da kwanciya ba, tun da gashi na ga alama kin sha aiki. Har da min wayo kin yi bacci, ashe jira kike bacci ya ɗauke ni. Ki tashi ki gudu ko? Allah na saba sai na yi ayyukana, ba na yin bacci da safe sannan nake komawa bacci, ba na son yi maka gardama ne. Allah sarki Heartbeat, shi yasa son ki ke ƙara ruruwa a raina. Allah ya yi miki albarka. Amin, ta ce tana murmushi. Bari na ɗauko mana breakfast. Ta miƙe ta je ta ɗauko abinci ta ajiye akan kafet ta yi serving ɗinsu. Saukowa ya zauna suna ci suna hira suka sallama suka kammala cin abincin. Ta kwashe plate ɗin nan ta kai kicin ta wanke ta dawo. Zama ta yi a gefensa ta ce, Noxol MD, ya kamata ka ɗauko Yusra yanzu. Zan ɗauko ta sai an jima. Zan ɗauko ta amma sai an jima. Haba Noxol MD, wani irin anjima? Don Allah ka ɗauko ta yanzu, ƙarfe 11:40 fa. To shikenan, na ji, zan ɗauko ta. Kya bari mu yi hira dai ko kafin nan na ɗauko ta ko? Yau Yusra za ta karɓi girki. Na sani ai. Kar ka damu, in ka dawo zan dawo ɓangaren ku mu yi ta hirar. Na san ki fa Taslim, ba zuwa zaki ba, da gaske nake zan zo. To shikenan Heartbeat. Kin san me? Girgiza kai ta yi. Wallahi Allah ba azzalumin sarki ba ne. Yanzu tun a gidan duniya Allah ke hisabi. Zaki mamakin in na gaya miki abin da ke faruwa a gidan Izuddin. Kwashe komai yayi ya gaya mata, har da ciki ta shigo cikin gidan fakace. Eh wallahi, Allah ya ƙara saurar cuta da za ta yi mishi. Haba Taslim, bai kamata ki ce haka ba fa. A rama sharri da sharri. Abin da yasa na gaya miki yanzu ma ya roƙe ni da in nema mishi yafiyarki don ya san haƙƙinki ke bibiyar shi. In yafe mishi fa kace, in yafe ma Kamal. In yafe mishi fa kace Kamal. Ka ma manta abin da ya min? Ka manta duk abubuwan da ya min ne? Ba don Allah ya dube ni da idanuwar rahama ba, ya bani kai a matsayin miji ba, Kamal, da fa babu wanda zai aure ni ya gani da mutunci fa. Don ko a yanzu ma ni kaɗai na san baƙin cikin da nake ƙunsa in na tuna. A gaskiya ba zan iya yafe mishi ba. Taslim, ina so ki yafe mishi in dai kan ina da matsayi a gurinki. I'm sorry Kamal, kana da matsayi mai girma a wajena amma ba zan iya yafe mishi ba. Taslim kenan. Abin da nake so kenan ki gane a nan fa, Izuddin yana da laifi. Ke ma kina da laifi Taslim. Ki daina ɗora wa Izuddin laifi gaba ɗaya. Dan da baki biye wa son zuciyarki ba da hakan ma bata faru ba. I'm sorry to say, ban faɗi hakan dan na ɓata miki rai ba. Dan na san a rubuce ke tun fil azal hakan sai ya faru. Amma ke ma kina da laifi Taslim, dan Izuddin bai biyo ki har gida ba. Ke kika je da ƙafar ki Taslim. Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Taslim. Ki haƙuri, ban faɗi haka dan na ci miki fuska ba. Na faɗi haka ne dan ki yi wa kanki adalci ki yafe wa Izuddin. Dan yana da laifi, ke ma kina da laifi. Haka ne Kamal, tabbas laifina ne ma yafi yawa. Dan da ban je gidansa ba da haka ma bata faru ba. Na yi da na sanin Kamal da na biye wa son zuciyata, ban kai zuciyata nesa ba. Ta ce cikin shekar kuka. Na ji daɗi da kika gane hakan Taslim. Don ko ni ba zan ɓoye miki ba. Wallahi tun ina da shekara 18 nake mafarki da mace. Ina daga cikin Maza mabukata, kin ga da zan biye wa son zuciyata, da ni ma na faɗa halaka. Amma da yake na kai zuciyata nesa kuma ina mugun kyamar zina, sai Allah ya taimake ni na rinka azumin Litinin da Alhamis. Na sama wa kaina lafiya, don haka ina so ki yafe wa Izuddin don duk kuna da laifi, kin ji ko? Gyaɗa mishi kai tai, yauwa heartbeat, now wipe away your tears and put a smile on your face. To, ki share hawayenki sai ki yi murmushi, fuskanki ta zama da annuri. Yauwa, abin da mijinki yake so kenan. Ni kuma Sadiq Namiji One nawa ɗan kallo ne, su ma 'yan ƙanzaki da suke gefe su ma nasu kawai kawai hasashe ne. Yawwa, ku tsakaninku ne. Mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.